Ɗan majalisar wakilai ta tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji a zauren majalisar wakilai ta ƙasa, Honorable Abdulmumin Jibril Kofa, shi ne suka mai kaushi ga takwaransa ɗan majalisa mai wakiltar Doguwa da Tudun Wada, Honorable Alhassan Ado Doguwa, kan abin da Kofan ya kira Doguwan ya wuce makaɗi da rawa, inda yake taɓa jagoransu na jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Ta cikin jawaban, Kofa ya gargaɗa Alhassan Ado Doguwa da cewa Kwankwaso ba sa'ansa ba ne, irin su Kofan su ne sa'annin yinsa. Amma dai ya daina taɓa jagoransu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Wanda ba Abdulmumin Jibril Kofa ya yi wannan furcin ne a lokacin da ya tara mutane a gidansa da ke Kofa, inda zai raba wa mutane aƙalla 5,000 takin zamani da fam ɗin tallafi na naira 150,000 50 ga gidaje 1,000 a yankin Kiru da Bebeji. Kuma ya ce wannan tallafi da gwamnatin tarayya ya fito. Ga dai martanin da Dr. Abdulmumin Jibril Kofa ya yi wa Alhassan Ado Doguwan.
Ne daidai da Alhassan. Kwankwaso ba sa'ansa ba ne. Yau mun fansa, mun ɗauki rigima. Mu ne daidai ko ni ne daidai da Alhassan. Kwankwaso, Kwankwaso ba sa'ansa ba ne. Ba sa'ansa ba ne. Duk wanda ya ce ku ne ku ce da shi tas, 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 tas. Yanzu sai a zo ana zancen masarauta. Ai kun ga ba mu magana ba. Amma an wani maka da misali. Ga 'yan bebeji suna nan ko? Wai kun fi son hakiminmu ko dagatanmu su rinka zuwa Kano ko Rano? Ku faɗa ji! Kun fi son su je Kano ko Rano? Kun fi son su je Kano ko Rano? Kun fi son ku je Kano ko Rano? To wannan saƙon ya isa. Ba sai ma na shiga wannan zancen ba. Jiya har yau har gobe Kano ta Kudu ta Kwankwaso ce. Kano ta Kudu na NNPP ne. Kano ta Kudu na gwamnan Kano ne Abba Gida Gida. Ta Kudu tana tare da jagoran mu Kwankwasiya. Kano ta Kudu tana tare da gwamnatin Kano. Kano ta Kudu tana tare da duk wani hukunci da Kwankwaso yi da gwamnatin Kano suke. Jama'a, muna tare da gwamnati, kuma duk wani hukunci da gwamnati ta yi ko kuma ta yanke, muna tare da wannan hukunci. Mun tsaya za mu ba da cikakken goyon baya ga jam'iyyarmu, za mu ba da cikakken goyon baya ga Kwankwaso, ga mai girma gwamna, ga jam'iyyarmu NNPP,